Ban taɓa ganin 'yan Gantali TT College sun fito suna magana ba. Amma bana da ke abin ya zo dab sallah, ana so a je wasan sallah.
Za a yi wasan sallah.
Eh, a karɓi sefa, za a je a karɓi kuɗaɗen ku. Eh, za a je wasa a karɓi kuɗaɗen ku. Wai kaga har da ɗayan nan an fito. Assalamu
Wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Nijar wanda suke TikTok za su fito su faɗa muku cewa wai duk wanda ya zo ɗan Najeriya a yi rashin mutunci, a yi kaza. Kada ku biye, saboda ba shi da wani amfani. Ni da ganin nan babu wata shekara da za a ce yau za a gabatar da wani abu, kaga sallah ƙarama, sallah babba, trend end.
Dan fo ka san wai me yake ban mamaki?
Ke ka faɗa.
Wai na ga 'yan Gantali TT College ɗin nan sun fito suna ta bidiyo suna ba ma 'yan Nijar haƙuri saboda zagin da wasu dabbobi cikin 'yan Najeriya suke musu. Ka san duk wanda zai zagi Nijar yana ɗan Najeriya dabba ne.
Sosai.
Saboda da Nijar da Najeriya duka ƙasa ce ta musulunci, kuma duka ƙasa ɗaya ce a yadda muka ɗauka. Amma yanzu na ga 'yan Gantali TT College suna ta fitowa suna magana, mu ba mu ji daɗin zagin Nijar da aka yi ba. 'Yan Nijar, bari mu gaya muku gaskiya. Mutanen nan sun fito suna ta baku haƙuri ne, kun san dalili? An muku bidiyo ana zagin ƙasar ku ya fi so 20. Ban taɓa ganin 'yan Gantali TT College sun fito suna magana ba. Amma bana da ke abin ya zo dab sallah, ana so a je wasan sallah.
Za a yi wasan sallah.
Eh, a karɓi sefa, za a je a karɓi kuɗaɗen ku. Eh, za a je wasa a karɓi kuɗaɗen ku. Wai kaga har da ɗayan nan an fito. Assalamu alaikum. Wai shi zai nuna mutane wai shi masoyin 'yan Nijar ne. Da da ake cin mutuncin 'yan ƙasar, ake 'yan Najeriya mu dabbobi cikin mutanen mu suke zagin su, me kuka yi? Amma yanzu da ke za ku ji wasan sallah a ƙasar
Eh, duk wanda ya zo Nijar ku ci uban shi. Ku kora shi wallahi.
Duk wanda ya zo muku wasa ku kama shi, ku zane shi.
Wanda ya zo Wallahi ku da shi.
Kuma duk ɗan Najeriya da ke zagin Nijar, mu ba ma tare da shi.
Wallahi.
Ko babu komai, ƙasa ce ta masoya Annabi Muhammadu, Allah ɗaya muke bautawa.
Muna son ku 'yan Nijar.
Annabi ɗaya muke bin karantarwarsa. Da 'yan Nijar da Najeriya duk ƙasa ɗaya ce. Kar wani ɗan Gantali TT College zo yana wani wai ba ku haƙuri. Ƙarya suke, wasan sallah da su je suna so je su kwashe muku sai fa.
Suna gyara miyan su ne, miyan su ke gyara.
Duk wanda ya zo ku zane shi.
Wallahi ku koro shi.
Ku zane su.
Ya dawo gida.
Ku zo kuna zagin mutane haka kawai, ku zo kuna wai zagin, me amfanin haka? Da Nijar da Najeriya duk ba ƙasan Allah ba ce?
Wallahi.
Mu abu ɗaya ne, yauwa, mu abu ɗaya ne da Nijar da Najeriya. Duk wanda ya zo wasan sallah,
Nijar da Najeriya. Duk wanda ya zo wasan sallah ku ci uban shi, ya dawo gida.
Yauwa, wannan saƙon mu ce, mu muka faɗa, ku zana ko.
Kar ku yadda.
Ku faɗa, ku ƙara faɗa, ba ma son mu shiga Nijar a jefe mu ko a zage mu ko a yi mana rashin mutunci. Muna so mu shiga mai kasuwancin mu, ba ma ɗan fim ba, kowa yana so ya shiga ya kasuwancinsa ya fito lafiya. Ɗan Nijar ya shigo Najeriya ya kasuwancinsa ya koma lafiya. Kada ku yadda da wani abu da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Nijar wanda suke TikTok za su fito su faɗa muku cewa wai duk wanda ya zo ɗan Najeriya a yi rashin mutunci, a yi kaza. Kada ku biye, saboda ba shi da wani amfani. Ni da ganin nan babu wata shekara da za a ce yau za a gabatar da wani abu, kaga sallah ƙarama, sallah babba, trend end. Babu wallahi lokacin da ɗan Nijar ba sa nema na, sai dai ni da kaina in ce musu dan yi bayani da saboda zuwa Nijar ɗin da nake yi, ni da kaina na ji cewa yayi yawa. So duk yadda ka kai da iya gwaninta, ka iya yin abu, kana burgewa, idan ana ganin ka a kowane lokaci, to definitely za ka samu raguwa a gurin mutane. So amma idan kana ɗan jan mutuncinka kuma kana ɗan jan girmanka, to sai ka ga a kowane lokaci ana buƙatar ka. So babu, ba Adamu bane ko Naziru zai je gabatar da wasa ballantana a jefe shi. No, wasu ne a cikin masana'antar mawaka ko kuma 'yan fim aka gayyata je su gabatar. So su ma ɗin ba ma fatan a jefe su, mun fi so su je su yi wasa lafiya su fito lafiya. Idan kuma kai ɗan Nijar ɗin, ko in ce ku wanda na ga kuna zage-zage, in kuna tunanin kawai saboda zuwa wasa da muke yi ne nake shiga cikin wannan al'amarin, a wallahi jinin Nijar ina da ita a cikin jikina. Kakata wadda ta haifi mahaifiyata 'yar Nijar ce. So kada hakan ya zama na cewa wai dan Adamu za ku yi ta ziga saboda ya ce kaza. Ni ban san rigiman nan ba, in shekara 10 aka yi aka ana yin ta, wallahi ban sani ba. Sai da na ga wani abokina ya yi posting yana ba da amsa akan irin zagin da aka yi musu, sannan na bi shi na dan bincika ya na ga irin halin da ake ciki. Shi yasa ne magana, ba wai don ina neman wani favour a gurin wani ba. In fact, 'yan Nijar da kuke kallo, ban tsammanin akwai, in za a jera mutum uku a Najeriya 'yan wasa wanda 'yan Nijar suke so, Dole ka saka na a ciki. Na gode wa Allah. Bahaushe ya ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Irin soyayyen da 'yan Nijar suke mun, ba zan iya fitowa ni yanzu in ce wai zan ba da amsa da na rashin mutunci saboda wani mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 10 wai sun fito sun kalubalance mu ba. Kai da kuka fito kuna zagin, ku je ku duba ku ga mutum nawa ne suka ce Allah ya saka da alkhairi, shawara ta yi. A kawai mutum daga ya je ƙwallo ya rasa samun fans, ya dawo comedy, ya dawo waƙa, shikenan cin mutuncin mutane kawai shine aikinsa. Dan astaghfirullah.